Solar.
Kashe su.
A to ai ba za ta tsaya ba. Kar su haɗu ya zama an samu function na wuta. Akwai matsala. Wani lokacin kila in suna taron za su iya ba da
Ji iska. Akwai data akwai matsalar network ɗin sama. Kashe shi kawai. Kashe flash ma. Ana fama da ta Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ruwa da kunne ki. Sai da kuka sama da shi.
Da farko
Ba taɓa daga can ba. Ɗan taɓa kawai.
Da farko ana sanar da 'yan uwa cewa yau ita ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba karɓan taimako don gudanar da wannan majalisi mai albarka. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Wa alaikum assalam, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, idan ana ruwan sama, shin ya halatta mutum ya haɗa sallar magriba da isha shi kaɗai a gidansa? Eh, ya halatta, amma wannan shine saɓanin abin da mazhaban Malikiya suka tafi a kai. A mazhaban Malikiya haɗa sallah a yayin ruwan sama ya taƙaita ne kaɗai ga wanda suke cikin masallaci. An gane ko? Wanda su suna ganin illar shine wannan wahalar ta zuwa masallaci da komawa ita ta sa aka ce a haɗa sallar. Shi yasa ko cikin masallacin suka ce da an haɗa sallar to kowa ya watse. In mutane ba su watse ba suna zaune a masallacin lokacin ɗaya sallar yayi to sai sun maimaita. Wannan fatawan mazhabin Malikiya ce, kuma wallahu ta'ala a'la wa alam, amma dai fatawa ce wacce take da rauni. Illar da ta sa a haɗa ruwan sama, a haɗa sallah guda biyu a yayin ruwan sama, shi saukar ruwan ne. Wannan saukar ruwan kuwa ta shafi wanda yake gida, ta shafi wanda yake masallaci. Da haka ko wanda yake gida in dai ana ruwan sama zai iya haɗa sallarsa, ko shi kaɗai ne ko ba jam'i za su yi ba. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce an min allura ta kwana 2, amma jini ya taɓa min kaya na ban sani ba, sai yanzu na sani. Malam, zan rama salloli ko kuwa? A'a, ai jinin allura ko jinin ciwo ba najasa ba ne. Mutum ko yana yin sallah ya ji ciwo, jinin yana taɓa jikinsa yana zuba, zai ci gaba da sallarsa, wannan jinin ba najasa ba ne. Kaɗai jinin da yake najasa shine jinin haila da jinin biki. Jinin haila da jinin biki, amma dukkanin waɗannan sauran jinai na yi wanda ba waɗannan biyun ba, ba laifi ba ne don mutum ya yi sallah da su. Hatta jinin kuɗin cizo da wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce najasa ne, ba najasa ba ne. Haka jinin mahauta irin wanda na yanka dabbobi, shi ma ba najasa ba ne. Abdullahi ɗan Zubair Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Amina yana wa mutane yanka dabbobin hadaya, jini ya kace-kace ya ɓata masa riga, kuma ya jagoranci ma mutane sallah da rigar jinin. Wani sahabi, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo a cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, wata rana annabi yayi tafiya, sai dare yayi, tafiya ce ta yaƙi. Da dare yayi sai annabi da sahabbai za su kwanta bacci, sai annabi ya tashi wani daga cikin sahabbai ce, kai kar kai bacci, ka tsaya kai mana gadi, dan kar muna cikin bacci makiya su afko mana. Wannan sahabin shi kuma a madadin ya kwanta bacci sai ya tashi yake sallar dare. To wannan sallar daren da yake yi, sai makiyan kwa suka hango shi daga nesa, sai suka auno shi da kibiya suka harbe shi. Yana sallar daren kibiyar ta cake masa a jiki, jini yana zuba, amma bai katse sallarsa ba har ya idar a haka. Kuma da gari ya waye ya gaya wa annabi, annabi bai ce kayi laifi ba. Da haka malamai suka ce da jinin ciwo da jinin yanka duk waɗannan ba najasa ba ne, dan mutum yana sallah sun fita daga jikinsa ko sun taɓa masa tufafi, sallarsa tana nan ko zai ci gaba da sallarsa. Sai dai zai wanke ne dan tsafta, ba wai dan najasa ba. Kamar majina ce in ta taɓa jikin mutum, yana wanke ta ne dan me? Tsafta, ba wai dan najasa ba. Dan ita majina ma ko sallar kake yi in ka ji kaki, za ka iya fito da hankici ka kaka kakin a ciki ka kuma mayar aljihunka, ko ka kama gefen rigarka ka kaka kakin ko ka fata majinar ka sake kuma ka ci gaba da sallarka. Da haka kaga wannan duk ba najasa ba ne, sai dai kuma ba za ka so ba a matsayinka na mai hankali a ga majina a jikin rigarka. Da haka in ka wanke dan tsafta ne, amma ba wai dan najasa ba ne ba. Wannan shine ƙarshen tambayoyin da muke da su. Akwai wani bawan Allah da yake tambayar kuma yake so a yi jan hankali ga wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda suke yi wa fastocin shehunnai sujjada, musamman a lokutan maulidi.
Na.
Ana samun irin wannan ko? Gaskiya wannan bai kamata ba. Zai buɗe ƙofa ta shirka ba ƙarama ba. Ita sujjada ibada ce, ibada kuma haƙƙi ne nawa?
Allah.
Allah shi kaɗai ake wa, musamman ta sujada ɗin. Da yawa daga cikin mutanen da suka gabata suna yi wa waɗansu abubuwa sujada, kuma Allah ya kafurta su, ya nuna abin da suke yi kuskure ne. Daga cikin irinsu akwai mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam waɗanda suke yi wa rana sujada ko wata ko taurari, wanda Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Ma'ida. Mutanen Annabi Ibrahim cikin Suratul An'am kai suna yi rana da wata sujada. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Rabbi. فطر السماوات. الله أكبر.
Da haka wannan sujada ga rana, sujada ga wata, sujada ga taurari, mutanen Annabi Ibrahim suna yi. Shi yasa Allah ya kwabe su ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi wa rana sujada, kar ku yi wata sujada, ku yi wa Allahn da ya halicce su sujada inda gaske shi ɗin kuke bautawa. Amma ka sani lokacin da kai wa wata sujada, rana sujada, ba za ka ce kuma Allah kake bautawa ba, sai dai in ranar kake bautawa. Domin shi Allah bai yadda a bauta masa ta hanyar yi wa rana sujada ko wata sujada ba ko taurari sujada ba. To haka a zamanin Annabi Sulaiman mutanen Bilkisu suna yi wa rana sujada, Tsuntsun huda-huda da ya zo wa Annabi Sulaiman da labarin abin da ya gani a birnin Saba, sai ya ce ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Sai ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. Na tadda ita da mutanenta tare da gawurtan mulkinta, amma abin takaici rana suke yi wa sujada ba Allah ba. Da haka kuma wannan yasa Annabi Sulaiman ya ci alwashin sai ya yaƙe su ko su musulunta, su daina wa rana da wata sujada su koma su ne wa Allah, in kuma ba haka ba sai ya yaƙe su domin sun kafirta. Da haka a ƙarshe tura tsuntsun huda-huda da wasiƙa ya ce ka je ka jefa mata, kuma abin da wasiƙar ta kunsa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin.
Bismillahir Muslim.
Wasiƙa daga sarki Sulaiman, shi kuma wanda yake bauta da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kada ku yi mun tsageranci, wa atuni muslimina, ku zo kuna masu miƙa wuya ga Allah a gabana, ku zo ku musulunta. Da haka a ƙarshe Bilkisu ta tattauna da 'yan majalisar ta da sauransu, kuma a ƙarshe shawara ta yanke akan cewa su musulunta. Kuma a ƙarshe ta zo gaban Annabi Sulaiman ta tuba. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Tace ya Allah, na gano da na yi ta cutar kaina, sujadar da nake wata ko nake wa rana cutar kaina na yi ta yi, yanzu kan na yarda makamaina na miƙa wuya tare da Sulaiman ga Allah ubangijin talikai. To da haka yin wa wani shehi sujada ko fastarsa sujada makamancin irin wa'yancan sujadodin ne da wa'yancan mutane suka yi a baya, kuma annabawa suka tsawatar musu. Ba ca muke shehi bai da daraja ba, amma haƙƙin sujada na Allah ne. An gane ko?
Na.
Girman shehi da darajar shehi ba ta halatta ka ɗauki haƙƙin Allah kuma ka bashi. Ba shehi ba, ko annabi ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, sunan ka mushriki, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Domin annabawa Allah bai turo su don a yi musu bauta ba, kuma su ma ba su ce a yi musu bauta ba. Amma duk da haka an samu wasu ɓata gari da suka bauta wa annabawa, kuma duk da haka Allah bai musu kara ba, ya ce kafirai ne su. Mutanen Yahudawa sun bauta wa Annabi Uzairu, Nasara sun bauta wa Annabi Isa ɗan Maryam, kafiran Makka suna bauta wa mala'iku, amma duka Allah ya kira su kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudiquna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Kuma manzo Allah ya faɗi daman gaban sujada ɗin Allah ya yi mana su ne dan shi kaɗai, dan mu yi masa bauta da su, kamar yadda suratul jinn ta nuna haka, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle gaban sujada na Allah ne, kada ku bauta wa wani da su ba Allah ba. Kalmar masajid ala wazani mafa'il, malamai suka ce jam'i ne na masjid. Masjid abin da ake sujada da shi. Wasu suka ce masjad, masjad ala wazani maf'al ismu makan, wajen da ake sujada.
Na.
To duk tafsiran guda biyu tabbas sun shiga, da inda ake sujada shine masallaci, da gabar da ake sujadar da ita, wanda goshi da hanci da hannuwa da gwiwoyi da tafukan manyan 'yan yatsu, duk manzo Allah ya nuna cewa na Allah ne shi kadai. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni in yi sujada kan kasusuwa guda bakwai. Waɗannan su ake kira da masajid. Allah ya ce kada a bauta wasu da shi in ba shi ba. Da haka lokacin da kake sujada ga shehinka, ka sani shirka kake yi, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Kuma shehin nan in bai sa ka ba, shi kansa ka ci amanarsa. Kuma a ranar lahira sai kun yi baran-baran da kai da shi, irin yadda Annabi Isa zai yi baran-baran da shi da Nasara, Annabi Uzairu zai yi baran-baran da shi da Yahudu, mala'iku za su yi baran-baran da su da kafiran Makka.
Wa iza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Kuma Allah madaukin sarki zai gaya mana, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Qala hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Da haka Allah madaukakin sarki zai tambayi Annabi Isa a gaban mutane a filin tashin alkiyama, ga shi ga nasara wanda suke ce masa Allah. Allah zai ce kai ka ce da mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta su bar Allah? Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba zai yi ni in faɗa abin da na san ba gaskiya ba ne ba. Ya zan ma in ce a bautawa ni ko a bautawa mahaifiyata koma bayan kai ya Ubangiji? Ya za a yi ma in ce a yi min sujada ko a yi mahaifiyata sujada a barka ya Ubangiji? In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in na faɗa ma ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, domin ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin zatinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ke ɓoye. Da haka Allah subhanahu wataala zai faɗa haka ne ba wai dan bai san cewa Isa bai faɗa ba, dan ya ƙure wa'ancan kuma ya kafa musu hujja su tabbatar da ba zalunta su za a yi ba. Annabi Isa da suke bautawa ba shi ya sa su ba. To haka mala'iku Allah zai ce da su wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Tuna musu ranar da Allah zai tashe su baki ɗaya, sannan ya ce da mala'iku wayancan ku suka bautawa, ku kuka sa su? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Sai su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kai ne majibincin al'amarin mu, ba mu babu su. Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu suke ta bautawa, aktharuhum bihim mu'minin, kuma da su suka yi imani. Aktharuhum bihim mu'minun. To da haka dai dukkan wanda ka bautawa kuma bayan Allah wanda ba shi ya sa ka ba, a ranar lahira sai kun yi uwar watsi kai da shi. Sannan Allah maɗaukin sarki kuma ya kama kai maka hukunci irin wanda ya dace da kai. Da haka da Allah waɗanda suke dagewa sai sun yi maulidi, to ko za a yi maulidin a gujewa shirka, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne.
In so samu ne asali kar a yi, tunda annabi bai yi ba.
Shi ne.
Amma an dage za a yi, to kuma a guji shirka.
Gaskiya.
Kar ɗan bunsuru garin barbara ya dawo da ciki,
Salam.
ko ba haka ba? Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba da.